Assalamu alaikum jama'a masu kallon wanga shiri na, barkanmu da saduwa a wagga rana ta yau, da fatan kuma kowa an yi kowa ya sallar Juma'a lafiya. To madalla, ina muku kowa fatan alheri. Jama'a, ga labarai. Jama'a, ga labarai, ga abubuwa sun faru kala kala. Ga abubuwa nan sun faru kala kala, mutanen ga Allah ya fara tona musu asiri, Allah ya ma tona musu asiri. Na farko dai zamu tattauna bisa abin da ya faru a ƙasar Senegal. Aka ce shugaban ƙasar Senegal ya zama Kim Jong Un. Aka ce Macky Sall ya zama Kim Jong Un, ya taka doka kuma ya taka doka kuma ba a ce mai komai ba. Na biyu kuma zamu tattauna bisa wagga ƙungiya ta makareta, ƙungiyar macuta, ƙungiyar azzalumai, ƙungiya ta CEDEAO ta zo ta yi wani taro nata na ƙarya. Taron ta zo ta tattauna bisa wurin ga ƙasashe uku namu da suka ce sun fito ga ƙungiya, ga abin da suka ce. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara, amma duk kullum dai ina ga muku kumance ku yi abonner, ku yi partager, ku yi aimer da kyau da kyau. To madalla. Jama'a, ga labarai, ga abin da ya faru a waccan samedi da ta wuce, le 3 février. Shugaban ƙasar Senegal ana ce mai Macky Sall, amma dai yanzu ya zama Macky King. Tunda aka ce shi ma yanzu ka Kim Jong Un da ya zama shi ma dictator ce yake. Ya kamata zaɓen da za a yi na takarar shugaban ƙasa a ƙasar Senegal za a yi shi le 25 février na wanga wata, amma fa Macky Sall, Kim Jong Macky, ya fito ya yi sanarwa. Macky Sall ya ce ina, babu zaɓe, ya ce ba a zaɓe yau, ba a zaɓe gobe, ya ce sai ya ya diddiba tun da ya nuru an yi wanga zaɓe abin kubce mai zayi. Shi ma gashi dai ƙasar dai ku dai magabatan ga tun na Afirka dukkan wansha ce, duk kullum talaka ke shan wahala. To me ya faru yanzu da yawa ga sanarwa? 'Yan ƙasa suka fito, 'yan ƙasa sun fito, 'yan Senegal kowa fito ga da ɓacin ran shi, tun da wanga abin da yi kamar ya ka wanga ya ma fi ƙarfin kudeta kin bindiga. Wanga kudeta constitutionnel ne, kamar takarda ce ta constitution aka ce ya yi watsi da ita, ya ce ba a zaɓe, ya ce zaɓen le 25 kin ga za a yi février, in ji Macky Sall, in ji Kim Jong Makil, ya ce ba a yin shi. Macky Sall ya zama Kim Jong Un, la haula wala quwwata. Sai me aka yi? Ƙungiyar munafukai, ƙungiyar macuta suka yi communiqué na farin. Cikin communiqué na farin suka ce suna goyon bayan abin da wanga Macky Sall, Kim Jong Makil ya yi, tunda gashi nan dai menene da menene ya kawo hujja, ya ce a wai kamar ya nuro akwai wani cin hanci cikin harka, don saboda shine wai daga abin zaɓe. Sai dawo suka ce haka, amma ina, da suka ga fa 'yan Senegal sun kuna, kowa ya fito cikin assembly ma aka ce rikice aka yi. Menene rikice aka yi? Macky Sall, Kim Jong Makin kin shi ya kori ai adawa, ya hana assembly a yi zaɓe na wagga doka da ya zo kare ya kawo nashi suka sa. Wai yanzu ya ce zaɓe an ɗaga shi an kai shi har Desambar fa, har ƙarshen shekara fa. Abin da za a yi nan ga le 25 fa, wai shi ya kai shi har ƙarshen shekara don ya samu ya daidaita ya yi cuta yadda yake so. Amma ina, 'yan ƙasa sun kiya. 'Yan ƙasa sun kiya. Da ƙasar CEDEAO ta yi wanga sanarwa na fara, sai ta yi sanarwa ta biyu. Cikin communiqué na biyu ne da kumya ta kama ta cikin shi ma mai tacce ta ce a wata j'appelle au parti politique da su yi résoudre ki wanga problème. Wani parti politique, parti politique na mi kenan? Parti wanda suke bisa mulki su za su résoudre kin problème na mi? Aka ce dai gashi nan al'amarin da ya kici ya ki shanyewa, an Senegal sun kiya. Jiya a rana ta jiya ta dai jeudi, a ƙungiyar CEDEAO aka ce suka yi réunion d'urgence. Ku diba fa ku gani, réunion d'urgence suka yi bisa waran ga ƙasashe namu, tunda ƙasar Burkina ta fito ta yi communiqué, tunda CEDEAO ita ta ce a'a, wai ƙasashen ga namu, ƙasashen ga uku na AES da suka ce sun fita cikin ƙungiya ta ECOWAS, a'a, wai ba su fita ba, sai suna da ƙungiya akwai doka, doka ta ce ko mutum ya fita sai ya yi shekara guda kan ya fita, tunda sai an bincika wani abubuwa da sauransu. Kai, ƙasashe suka kiya. Ƙasar Burkina ta yi sanarwa communiqué, ta ce la, wanga zance a bar shi, su fa sun fita ga ƙungiya fa, wai ba wani abu ne ba, sun fita, sun fita kenan fa. In ta san yadda za ta yi da kanta, ta yi da kanta, amma su sun fita. Ƙasar Nijar ma tamu su ma suka yi communiqué. Communiqué me suka ce? Suka ce sun fita, sun fita ga ƙungiya. Wai batu na a ce wai muna cikin ƙungiya ba mu fita ba, a wai ko ka fita ma sai ka wani shekara guda. La, ƙasar Nijar kuma ƙasar ga tamu mulki na Baba Tchiani suka kawo hujja, suka ce gashi na doka suka karya do sai dawo ita ta karya dokar da ta hauda kenan. Ba yiwa ki zo ki karanta wanga takardu ki ce ga abin da doka ta ce, ko mutum ya fita sai ya yi shekara guda kan ya fita ƙungiya. Cikin doka aka ce article ne ta karya ta CEDEAO su wanga sanction da ta hauda mana babu shi cikin takardun na dokokin CEDEAO. To ya zaki ce wai mu bi doka? Sam taro aka ce ya watse, suka yi taron su. Taron menene? Taro ne aka yi na gauga na ƙarya, tun da taron bisa kanmu ne, amma dan kuma ta kama sai suka tattauna bisa harkar Senegal. Suka ce a wai ƙasar Senegal ana kira wai da ayi tablikin order, amma mutanen ga makaryata ne.
Jama'a, wallahi abin da shugaban ƙasar Senegal ya yi ba ƙaramin abu ne, amma tun da nasu ne, shi nasu ne, sun yi goyon bayan shi aka yi shiru. Da shi da kanshi ya kamata a ce yanzu Senegal tana cikin wanga takunkumi da muke ciki. Tun da ai kudeta kala kala ne, akwai kudeta na bindiga wanda soji ke zawa ya kama, kuma akwai kudeta constitutionnel, kamar wadda kundin dokoki na constitution na ƙasa shine zaka karya, shi ma kudeta ne. Da ya kamata su ma mutanen ga hauda musu takunkumi, a hauda musu wanga takunkumi da mu ma su dawo ta zo ta hauda mana, amma ba hauda musu ba, komi ba a musu ba. Sai dai a fito da a yi cece ku ce, a ce ana kiran su su maido ga kan mulki, ana kiran su a da ƙarya. Ashe duk su ne mutanen ga Allah ya tona asirin su. Sai na biyu, su mambobi na CEDEAO suka so suka tattauna bisa ga harka ta ƙasa tamu. Wallahi mutanen ga hauka ce suke ba a sani ba, hauka ce suke ba a sani ba. Ku sa ku ji wani minista mai kula da harkokin wajen ƙasar Nijeriya ne.
Mahimmanci da abin da ake duba shine al'umma, jama'a, wanda da dama in ka duba wasu ƙasashe kamar irin su Cote d'Ivoire, sai ka ga wato akwai 'yan Mali, akwai 'yan Burkina Faso, kusan kashi 30% suna zaune a cikin Cote d'Ivoire. Don haka
Wallahi ga mutum bai san kunya ba. Wai yanzu za ku ca kuna tausayin talaka, yanzu za ku ca kuna tausayin mutanen ƙasashen ga wai halin da al'umma za su shiga. Wata 6 da muke cikin takunkumi, wata 6 da kuka zo ku hauda mutane dokoki na ƙarya, komi ba ya shigowa, ba ku shi tausan mu ba. Sai yanzu da kuka san mun fita wagga ƙungiya kuna cikin matsala babba, tunda wagga ƙungiya mu ne ƙarfin ta, ashe ba wani ƙarfi gare su ba, su ma macuta ne, maƙetata ne, ba su son ƙeta gare su. Mutanen ga sun san ƙasashen mu namu arziki gare su, kenan su ma suna goyon bayan ƙasashen mu su ci gaba. Sai yanzu da muka fita za ku ta kawo wani hujjoji na ƙarya. Sam wannan zance gwamnatin mu tace ba a yi shi. Mulki na Baba Cani sun yi sanarwa suka ce wagga fita an fita kenan. To jama'a, me ya faru? Kun san shugaban ƙasar Nijeriya Bola Ahmed Tinubu ya liƙe iyaka ta jirgi ta sama, ya ce wai vol abin ga jirgin sama mai harkar kasuwanci, ya ce ba biya ta ƙasar shi ya wuce. Nan taron da suka yi jiya, ƙasar Alman ta turo wata wakiliyarta ta zo ta hallari wannan taro. Wakilar da aka turo ta bisa wanga ƙasashe namu, ita so take waranga ƙasashe uku, Nijar, Mali da Burkina da suka fita, a yi gauga a samo su a maido su cikin wagga harka. Ke yanzu ba wagga mace, Tinubu shi ya aza Nijar, ƙasar ga tamu ta Nijar ta aza tashi ce. Ke ba macen ga za ta shiga jirgi ta kama hanya ta koma garin su ba, sai da aka bari ta shiga, aka yi sanarwa aka ce wannan jirgi da yake kwasa da wannan baturiya sam kai yayo ta hanyar Nijar, jirgin nan ya koma inda ya fito, kai ya yi sake ya bi iyakan Nijar ta sama. Haka ko aka yi, jirgin nan sai da ya yi demi-tour, da ya yi demi-tour ya dawo ƙasar Abuja, sannan kuma jirgin ya ƙara tashi ya je ya yi ƙaton kewaye ya taya shi. Mun gaida Baba Cani da wanga abin da yi. Ba yiwa ka zo wai ka ce ka yi haka, mu ƙasar mu mu ku ɗauke mu ganin ku wai mu kai. Wallahi mutanen ga sun raina mu, amma ta Allah ba tasu ba. To wallahi jama'a suna nan yanzu al'amari da ya rikice, ko ina fira ake. Senegal mutane suna ta fitowa zanga-zanga suke. Shugaban ƙasa gashi ya yi juyin mulki na takarda, ya kada constitution, amma doka ba wadda ta hauda, ba wadda sai dawo ta hauda mai, ba ali ba a mai hauda mai komi ba. Sai mu ƙasashen ga mu ƙasashe mu da muke da su terrorist, mu da muke da tashin hankali, gashi nan dai yan bindiga daɗi sun hana mai da zamu yi, amma wai mu ƙasashen mu ne kuke ƙoƙari wai a dawo a yi takarar shugaban ƙasa cikin gauga. Ga wanda ƙasar shi ana lafiya lau ya ce an hana zaɓe, ba ku ce mai komi ba, wai sai mu za ku ci ba mu fita ga ƙungiya ta macuta. Sam wagga ƙungiya mun fice ta. To jama'a, na zo ƙarshen wanga shiri na, sai an jima kuma mu ji yadda ƙasa ke ciki. Allah sauko mana kwanciyar hankali a wurin ga ƙasashe namu uku. To wani wanda yake da mugun nufi ko mugun annabi su wanga ƙasashe namu, Allah kai ya bashi iko. To madalla, na bar ku lafiya.